Iran ta kai wani sabon hari kan wani asibiti a Isra'ila yayin da ƙasashen ke ci gaba da yi wa juna lugudan wuta. Amurka ta sanar da ci gaba da karɓar takardun ɗaliban ƙasashen duniya masu neman izinin shiga ƙasar. Kamfanin jiragen sama na ƙasar India ya shiga garari bayan haɗarin wato da ya yi kuma guda daga cikin jiragensa ya yi a baya-bayan nan. Rahotannin da ke fitowa daga yankin Gabas ta Tsakiya na cewa a wannan safiyar Iran ta harba wani makami mai linzami wanda kuma ya fada kan wani babban asibiti na Soroka da ke a kudancin Isra'ila, inda bayanai ke cewa mutane da dama suka jikata. Hukumomin asibitin sun kuma ce harin ya lalata ginin cibiyar ta lafiya. Kafafen yaɗa labarai a Isra'ila dai sun nuno hotunan tagogi da suka farfashe da kuma bakin hayaki mai kauri da ke tashi daga wurin. Bugu da ƙari ma dai wasu hare-haren na Iran sun fada kan wani bene wanda ke a birnin Tel Aviv da wasu wurare a tsakiyar Isra'ilar. Wani asibiti a Tel Aviv ɗin ya tabbatar da karɓar mutane 16 waɗanda suka ji rauni, ciki har da uku da raunukansu ke matsayi mai tsanani. Ita ma dai Isra'ilar daga nata ɓangaren ta kai harin martani akan tashar samar da ruwan sha ta Arak da ke a Iran, wanda shine sabon hari da ta kai kan Iran ɗin a jerin hare-haren kwana na bakwai da ɓangarorin biyu ke kai wa juna. Shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya ce a shirye yake da ya yi magana da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz. Yana mai cewa muddin ya kira shi to tabbas ne zai amsa kira. Sai dai shugaba Putin ya bayyana cewa bai ɗauki Jamus a matsayin mai matsakaicin ra'ayi a rikicin Rasha da Ukraine ba, saboda yana ganin Jamus na goyon bayan Ukraine ɗin, da haka ba za ta iya shiga zama mai shiga tsakani ba. Game da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, shugaba Putin ya ce yana shirye da ya gana da shi a wani mataki na ƙarshe domin tattaunawa, amma ya maimaita cewa shugaba Zelensky na Ukraine ya rasa cancantarsa tun bayan ƙarewar wa'adinsa a bara. Bugu da ƙari, shugaba Putin na Rasha ya ba da tayin shiga tsakani domin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Iran, inda yake cewa Moscow na iya shiga tsakani domin cimma yarjejeniyar da za ta ba Tehran damar ci gaba da shirinta na nukiliya na zaman lafiya. To ana shan labaran duniyar da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na ƙasar India wato Air India ya na fuskantar matsin lamba yayin da hukumar kula da harkokin jiragen sama ta ƙasar ta buƙaci da gudanar da bincike kan jiragen Boeing 787 da kamfanin ke amfani da su. Jirgin Boeing 787 Dreamliner ne ya yi wani mummunan haɗari cikin makon da ya gabata, inda akalla mutane 270 suka salwanta. An soke jimillar manyan jirage 83 cikin jirage 66 samfurin Boeing Dreamliner a India. Sai dai hukumar ta ce binciken farko kan jiragen a bai nuna wata babbar matsalar tsaro ta rayukan fasinjoji ba. Masu bincike dai na tattara muhimman bayanai daga akwatunan naɗar bayanai guda biyu da aka samu daga wurin haɗarin, waɗanda ke ɗauke da maganganun da wato ta naɗa na matuƙa jiragen kuma jirgin. Hukumar binciken haɗura ta jiragen sama a Indiya tana haɗa kai da ƙwararru daga ƙasashen waje ciki har da Amurka da Birtaniya da kuma kamfanin Boeing wajen gano musabbabin haɗarin da ya auku. Amurka ta sanar da ci gaba da karɓar takardun ɗaliban ƙasashen ƙetare waɗanda ke neman bizar shiga ƙasar. To sai dai ma'aikatar kula da al'amuran ƙasashen ƙetare a Amurka ta ce wajibi ne a yanzu duk wani ɗalibi ko ma masu neman bizar shiga ƙasar su ba da damar duba shafukansu na kafafen sada zumunta. Hukumar ta ce rashin yin hakan na iya zama alamu na ƙoƙarin ɓoye wasu abubuwa da mutum ke aikatawa a yanar intanet. Gwamnatin Amurka ta ce za ta tantance Ko akwai alamar nuna kyama ga 'yan ƙasar da al'adu da gwamnati da cibiyoyi ko ma ƙa'idojin da aka kafa Amurka da su. A wani mataki na wucin gadi, gwamnatin shugaba Donald Trump ta dakatar da tsara sabbin wato ganawar neman biza ga ɗaliban ƙasashen ƙetare a cikin watan da ya gabata. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za a je da hukumomi ke bayanai game da tsananin talauci da al'umma ke ciki a jihar Sokoto a arewacin Najeriya, da ma matakan da gwamnati ke ɗauka a halin yanzu. Za kuma mu je birnin Duwala a jamhuriyar Kamaru domin kawo muku wani taro da Deutsche Welle ta shirya tare da haɗin gwiwar wata kafar watsa labarai saboda duba matsalolin da mata kan shiga yayin da aurensu ke mutuwa. To amma yanzu za mu faro ne daga Najeriya, inda rikicin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Iran ya haifar da tashin farashin man fetur a kasuwannin duniya. Abu ma da ya haifar wa ƙasashe irin su Najeriya waɗanda ke dogaro da kuɗin man fetur wato samun kuɗaɗen shiga na gwamnati. Wakilinmu Ubale Musa daga Abuja na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin ɗiba irin ta gonar rani ce dai tarayyar Najeriya ta kasafin kuɗin ƙasar na shekarar bana, kuma an kai har zuwa tsakiya ta shekarar tare da masu mulkin na Abuja cin bashi kan hanyar biya na buƙatar yau da ta gobe. To sai dai kuma daga dukkanin alamu sabon rikici da ke tsakanin Isra'ila da Iran na hasko dama ga Abuja da ke karatun ƙari cikin farashin man fetur. Hali bisa cibiyoyin mai na Iran ko bayan barazanar shiga Amurka cikin yaƙin da yi da ma barazanar Iran na toshe zirin Hormuz da ke fitar da kusan kaso 30 cikin 100 na mai na duniya Allahu. Sun sanadiyar tashi cikin farashin na mai da kusan kaso 9 cikin 100 a kwanaki na kalilan. Ƙarin kuma da akalan farko ya kalli farashin ya haura kasafin kuɗin tarayyar Najeriya na shekarar bana. Kuma tuni sabon ƙarin ya fara jawo muhawara mai zafi a cikin tarayyar Najeriya bisa lalar da kila ma tasirin take shirin ta haifar ga tattalin arzikin ƙasar. Injiniya Muhammad Lawal dai tsohon darakta ne a kamfanin man tarayyar Najeriya na NNPC.
Gani farashin mai ya fara hawa har ya kai $76 a ganga ɗaya daga 64. To kuɗi ne za a samu, babu ko shakka, amma ya za a tanadi wa'annan kuɗin su amfani ƙasa? Akwai kuɗaɗen da wa'annan gwamnati suke samu already daga cire subsidy. Me aka yi da kuɗin nan? Ba a gani a ƙasa ba.
Kuma cikin shirin kayawa a tsakanin masu takama da kayan gado da masu tunanin halin bera. A shekara ta 1990 ne dai Najeriya ta samu abin da ya kai kusan dala Amurka miliyan 12,000 sakamakon wani rikici a tsakanin makwabciyar Iraq da ƙasar Kuwaiti. To sai da kuma an ƙara da kana gani kana naɗa ruɗewa a ɓangare na shugabannin tarayyar Najeriya da lokacin, a tunanin Faruk Bibi Faruk da ke zama ƙwararre a siyasa da ci gaba.
A tabbas gwamnatin Babangida ta nuna abu ɗaya, ta ce Lagos ta yi mata doguwar gadan nan da aka yi a lokacin Babangida. Cewa a wannan kuɗaɗen ne, cewa an sai makamai, cewa an yaƙin Liberia, cewa an yaƙin Sierra Leone, amma tunanin shine ana tafiya kan ka'idar yadda za a yi amfani da kuɗaɗe don jama'a.
Ƙoƙari na sauya rayuwa ko kuma ƙoƙari na ƙara nisa a cikin babu. In har makwabtan Najeriya na shirin yin wanda ga sabuwar ta dukiyar. Ƙarin daga dukkanin alamu na shirin ya ƙara talauci a tsakanin al'ummar tarayyar Najeriya da daman gaske. Abin kuma da a cewar Dr. Isa Abdullahi da ke zama ƙwararre ga tattalin arziki ya sa ba hujjar murna da ƙarar kuɗaɗen da ƙasa ke shirin gani daga tashin ɗanyen man.
Farashin man fetur zai ta karuwa da matuƙar ana cikin wannan rikici. Idan ya yi nisa ma farashin zai yi tsada sosai. Amma a gefe ɗaya gwamnatin ƙasa tana samun kuɗi mai yawa, gefe ɗaya kuma mafi yawan man fetur ɗin Najeriya da ake amfani da shi 60-70 a cikin 100 daga matatar Dangote ne. Ita kuma za ta rinka siyo da gurɓataccen man fetur daga waje mai tsada.
Ya zuwa yanzu dai Najeriya na haƙar gangan mai miliyan 1 da kusan rabi a kowace rana. Adadi mafi yawa a nahiyar Afirka, sannan kuma dama ta kuɗi ga masu mulki na ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To a Najeriya fargaba ne ke daɗa ƙaruwa a jihohin yankin kudu maso gabashin ƙasar. Jihohin da ke makotaka da jihar Benue da ke fuskantar kashe-kashen makiyaya kamar yadda aka nunar. Kuma tuni bayanai suka bayyana cewa al'ummar yankin na yankin Ibo sun fara kwashe nasu inasu domin sauya matsuguni. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da ƙarin bayani.
Yanzu dai akwai bayanan cewar tuni al'ummomin Agu Ahmed da ke karamar hukumar Isi Uzu a jihar Enugu suka fara fuskantar kashe-kashe na Fulani makiyayan, kamar yadda aka nunar, kuma kimanin mutane 12 sun halaka tun ajiya, inda gawakinsu aka tsince su cikin dazuka a warwatsi. A cikin wannan yanayi dai aka nunar cewar jama'ar ta Agu Ahmed din da na Iha Amufu da ke makwabtar jihar Benue ɗin, wadda ke fuskantar kashe-kashe masu yawan gaske, sun fara shiga firgici tare da ma ƙaurace muhallai da ƙauyukan nasu a dalili na halin rashin tabbas. Halin rashin tabbas ɗin dai ya nuna cewar ba da bayan jihar Enugu akwai ma jihar Abia da wasu al'ummominsu aka nuna su ma suna cikin halin ɗarɗar na fargabar yiwuwar afkuwar makasa cikin tsokin garuruwan nasu, inda su ma yanzu aka nuna sun fara yin ƙaurar dole. Malam Bashir Imam, limamin babban masallacin birnin kasuwanci na Abani a jihar ta Abia.
Zuwa yanzu abin ya haifar da sanya shakku da kuma alamun barazana ga wasu jihohi irin Abia, Enugu da kuma Anambra. To amma alhamdulillahi, kamar Abia State inda muke, hukumar leƙen asiri suna ankare da wannan barazana, kuma muna magana da su tun shekaran jiya da wutar rikicin ta yi kamari, da kuma sanya ido akan wuraren da ake ganin za a iya tada wani hankali.
Ƙungiyar Ibo ta Ohanaeze dai a yanzu ta da wasu bayanai masu kunshe da kira ga gwamnan jihar Enugu, wadda ya fi kusa da jihar ta Benue, na cewar gwamnatinsa ta tashi tsaye don tunkarar barazanar da ke tunkarowa jihar. Ganin dai maganar duka ta Fulani makiyaya ce da ake zarga da aika-aikar kisan gilla, walau Fulani ne daga wajen Najeriya kamar yadda wasu ke faɗa ko kuma na cikin gida ne. Ga shugaban ƙungiyar Fulani Miyetti Allah a yankin Ibo, Gidado Sidik.
Fulanin da muka tare da su nan dai mun san makiyaya ne wanda suke neman zaman lafiya. Gaskiya mu abun da muka sani, wannan abubuwan da ake faɗa ma Fulani ne masu su fi shan waya akan wannan magana. Wani lokacin abubuwa da yawa sai in ji an fara Fulani, amma daga ba sai in ji cewa Fulani ne ake ganin laifi.
Gwamnatin tarayya dai a ta bakin ministan kula da harkokin gida ta ce 'yan ta'addar da ke addabar sassan Najeriya daban-daban a yanzu karuwa suke yi kamar wutar daji, domin ta ce da an kashe ɗan ta'adda ɗaya sai kuma ka ga wasu 20 sun shiga harkar ta ta'addanci. Kuma gwamnatin ta ce kalubalen da ke akwai yanzu shine na yadda iyakokin ƙasar ke ci gaba da kasancewa sasakai ba tsaro sosai, sannan kuma ƙarancin kuɗaɗe na zamowa ƙalubale wajen tunkarar matsalar ta tsaro a ƙasar. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To a bisa alƙaluman baya-bayan nan da ofishin ƙididdiga a Najeriya ya yi, wanda ke nuna cewa jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar na sahun gaba a jerin jihohi mafiya talauci a Najeriya. Mahukunta a Sokoton suka ƙudiri aniyar sake gudanar da tasu ƙididdigar saboda tantance gaskiya ko akasin haka. To sai dai duba da yadda ake ganin fatara da talauci a fili a tsakanin jama'a a Sokoton, gwamnati ta lashe takobin ceto al'ummar da wato da ke cikin ƙangin talauci. Daga Sokoton, Shehu Salman wakilinmu ya aiko mana da ci gaban wannan labari.
A rahoton da hukumar ta fitar na ƙarshe kusan kimanin shekaru 3 kenan da ya ayyana jihar Sokoto a matsayin jiha ta farko da ta fi kowace jiha talauci a Najeriya. A karan farko gwamnati ta yunƙuro domin yaƙi da matsanancin talaucin da ya addabi al'umma. Malam Aminu Gandi wani mai sharhi ne akan tattalin arziki a jihar, ya ce tabbas al'ummar tasu na cikin matsanancin matsi da fatara.
Matsalar tana da girma, wanda duk zai ce maka wai ba talauci hannun mutane ƙarya ne, yana dai da wata hanya da yake samun kuɗaɗe. Amma in ka duba majority ko kuma za ta mafi yawanci, gaskiya akwai mugun talauci. Saboda yanzu ƙauyuka gonaki ba su nomuwa. Masu noman rani ba su iya inda ada ɗan da dama damar tsaron, saboda makamashi ya yi tsada, man fetur ya yi tsada, za a yi noman rani. Matsalar ta yi tsamari, akwai yunwa, akwai talauci, sana'o'i sun karanta. An samu matsaloli tun lokacin da aka fara boda, ba tare da la'akari da miliyoyin mutane da ke cin abinci suna sana'o'i ba.
Matsaloli da dama ne da suka haɗu suka haifar da wannan matsanancin halin da ake ciki, sai dai ga mahukuntan jihar ta Sokoto sun bullo da wasu sabbin hanyoyi da za a tantance gaskiyar lamarin, kamar yadda Dr. Bashir Acida da ke baiwa gwamnan jihar shawara kan bunƙasa tattalin arziki ya ce suna da damar yin hakan.
Kamar yadda ka sani na sani cewa ƙididdiga ita ce mashimfiɗa wadda a kanta ne za a tsara duk wani tsari da za a yi. A lokacin da aka fidda wannan ƙididdiga, gwamnatin da ke nan ba ta yadda da ƙididdiga ba. To wani wannan ƙididdiga su shine ko da wannan hukuma ta haida ƙididdiga, To gwamnatin jiha tana iya amfani da wannan ƙididdigar ta nuna ma duniya da al'ummar jihar Sokoto cewa wannan ƙididdigar ba daidai take ba kuma daidai take, domin mu ma mun yi bincike irin wannan ma da namu ƙididdiga.
A cewar mai baiwa gwamnan shawara, koma dai menene, sun tanaji hanyoyin tsamo al'umma daga wannan balahira ta fatara da talauci a faɗin jihar, wanda tuni suka fara jaraba waɗannan matakan.
Idan aka yi wannan ƙididdiga aka gane cewa lallai wa'annan bayanan da aka faɗi haka suke, kaga ya ba da dama ga gwamnati ta fito da tsare-tsare kamar yadda ake yanzu. Kaga ana ba da motoci, mashina da agwagwa da buje da sauransu domin kawo mutane ayyukan yi da kuma yaye talauci, ba da taimakon noma da ba da tallafi ga jama'a masu ƙaramin ƙarfi domin inganta rayuwarsu su iya batun tashi da kansu. Wannan duk yana cikin tsare-tsaren da ke sa talauci ya ragu a cikin al'umma.
Duk da fatan da al'ummar jihar ta Sokoto ke yi na ganin an tsamo su daga wannan halin da suka tsinci kansu, da dama dai na tababar yiwuwa hakan. Ƙarshen rahoton kenan, Shehu Salmanu, DW Hausa daga Sokoto a tarayyar Najeriya.
To a nan kuwa asusun bada lamuni na duniya IMF ne ya kawo wasu tsare-tsare gabanin bada bashi ga hukumomi a Ghana, musamman da wani tsarin da ya bullo da shi na harajin makamashi. To shin ko dokar ta ƙunshi ko menene wato dokar ta kunsa? Wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoto daga Accra.
Daraktar sadarwa na IMF a nan Ghana, Julie Kozak, ta bayyana cewa hakika matakin ya dace domin a halin yanzu ma ci gaba da CD ke samu a gaggauce kan iya kai ga sake duba wasu tsare-tsaren yarjejeniyar kuɗi tsakanin Ghana da IMF. Ta ce idan hukumar gudanarwar mu ta sahale, a yanzu a sa ran cewa Ghana za ta samu tallafin dala miliyan 370 da zai tada tallafin da Ghana ta karɓa ga kaiwa kimanin dala biliyan 2.4 tun bayan kuɗaɗen da ta samu a Mayun shekarar 2023, kuma muna sa ran sake gabatarwa hukumarmu na gudanarwa sakamakon nazarce-nazarcen ci gaba da Ghana ta samu a farko-farkon watan Yulin nan mai zuwa, kenan nan da makonni kalilan. Sai dai akan tambayar tashin darajar CD a cikin gaggawa akan dala haka da nasabarsa da yarjejeniyoyin kuɗi na tsakanin Ghana da IMF, Julie Kozak ta ƙara da wayannan bayanan. Hakika idan muna bincike akan shirye-shiryenmu, muna nazari akan dukkanin nasarori ta ɓangaren canjin kuɗi. Ta haka ne jami'anmu ke iya samun dama na fayyace dukkanin dalilai haka da bambance-bambance na shiga wasu sabbin yarjejeniyoyin kuɗin domin tabbatar da za a iya cimma hasashe. Haka zalika manufofin suna kasancewa masu dacewa kuma na iya cin musu. Sarki Imran Hashim Dikeni masani ne a harkokin kuɗi da tattalin arziki a nan Ghana. Ya mai fashin baki a game da abin da ake nufi da manufofin IMF ɗin da gwamnati a halin yanzu.
Hauhawan farashin cedin nan ya sa basussukanmu da ke cikin dola duka baki ɗaya sun sake. Dan buga miki misali, inda can akwai bashin $5,000 misali, wannan $5,000 nan muna batun wurin 75,000 Ghana cedis kenan. Yanzu da dola ya faɗi zai zama wurin wato 50,000 ko 52,000 cedis kenan. Idan kin duba wanga gibi da ke tsakanin kuɗin jiya da yau nan ba ƙaramin difference ba ne.
To amma kuma ko me makasudin sa idon da asusun IMF ɗin take yi haka da sabunta nazari ga yarjejeniyar tsakaninta da Ghana? Sarki Imran Hashim Dikeni ya ɗora da wannan bayanin.
Dole ne asusun lamuni ta zura wa tattalin arzikin Ghana ido saboda yanda darajar cedin nan ta hawa cikin kwanuka kaɗan ga. Wasu na gani in dai kawai an doko kuɗi ne aka sa cikin economy saboda a yi a maintaining pricing dollar, to nan zuwa gaba mun ga asirin ya tono.
A yayin da masu ruwa da tsaki a ƙasa musamman a ɓangaren sufuri a Ghana ke cewa gwamnati ta tsayar da farashin man fetur da ma wasu albarkatunsa waje ɗaya ba tare da wani ƙirƙire-ƙirƙire ba. IMF ɗin na ganin matakin na ƙirƙirar harajin makamashin wata dama ce na taimakawa na ƙirƙirar ƙarin kuɗaɗen shige. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To madalla, a birnin Douala na jamhuriyar a Kamaru kuwa tashar Deutsche Welle tare da haɗin gwiwar kafar Sweet FM ce suka shirya wata muhawara kuwa da a ciki aka dubi batun da ya shafi halin da matan da auren su ke mutuwa ke shiga, musamman waɗansu su da ke shiga wato hali na tashin hankali.
Wakilinmu a Duwala Zakari Sadu ya aiko mana da.